الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan wato karatun wannan littafi mai albarka, Alfusul fi siratin Rasul sallallahu alaihi wasallam, na babban malami wato Imam Ibn Kasir rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Shi wannan littafi na Alfusul fi siratin Rasul sallallahu alaihi wa sallama, yau muna darasi ne na farko a cikinsa. Wannan shine darasi na farko. Littafi ne da yake magana akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga baki ɗaya, nasabarsa da kuma wato haihuwarsa, aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin wato annabi, fitar manzon Allah sallama zuwa garin Ta'if, Isra'i da Mi'raji, bai'atul aqabatul ula, bayani akan mubaya'a da aka yi manzon Allah sallallahu ta farko da ta biyu, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi sallama, bayani akan ta shigarsa Madina sallallahu alaihi wasallam, yan uwantaka da ya kulla tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Duk a cikin littafin nan za a yi bayani, da kuma bayani dangane da farlanta jihadi, yaushe aka farlanta shi, menene hukunce-hukuncensa, yaƙin farko da manzon Allah sallama ya fara yi, aike na farko da annabi sallallahu ya tura rundunar yaƙi, bayani akan ghazwatul abwa, ghazwatu buwata, ghazwatul ushaira, ghazwatu badrin al-ula, ghazwatu safwan, aika Abdullahi ibn Jahash, magana akan canja alƙibla, da ana kallon Baitul Maqdis aka dawo ana kallon Ka'aba, farlanta azumi, yaushe aka farlanta, adadin mutanen da suka je yaƙin Badar, bayani akan ghazwatu Bani Sulaim, bayani akan ghazwatu Sawiq, ghazwatu Zi Amar, bayani akan ghazwatu Bahran, bayani akan ghazwatu Bani Qainuqa. Duk a cikin littafin nan, da bayani akan kashe Ka'abu bin al-Ashraf, wannan babban kafiri, bayani akan yaƙin Uhud, bayani akan Hamra'ul Asad, da kuma Ba'asur Raji'a da ake faɗa, rundunar yaƙi da manzo Allah ya tura da nasu Bi'ar Ma'una, ghazwatu Bani Nadir, ghazwatu Zatir Riqa', ghazwatu Dawmatul Jandal, yaƙin Al-Khandaq ko Al-Ahzab, ghazwatu Bani Quraiza, aika da aika Abdullahi bin Atik da manzo Allah yayi, ghazwatu Bani Lahyan, ghazwatu Bani Al-Mustaliq, ghazwatu Dhi Qird, qissatul ifk da aka yi wa Nana Aisha, mana ƙarya da aka rawaito an yi mata na cewa ta yi alfasha, al'iyazu billah. Za mu karanta ghazwatu al-Hudaybiyya, za mu karanta ghazwatu Khaybar, za mu karanta yaƙin Fadak, za mu karanta Fathu Wadi al-Qura, za mu karanta Umratul Qada, za mu karanta Ba'su Mu'ta, za mu karanta ghazwa na Fathu Makka, za mu yi bayani akan ghazwatu Hunain ko ghazwat Hawazin da ake faɗa, akwai ghazwatu Ta'if, za mu yi bayani akan ghazwatu Tabuka, ghazwatul Usra kenan. Sannan za mu yi magana akan zuwan Bani Saqif, Saqif, wafdu Saqif, da kuma bayani dangane da hajjin Sayyidina Abubakar da ya yi, Da aika shi da manzan Allah ya yi da kuma hajjatul wada. Za mu yi magana akan rashin lafiyar manzan Allah sallallahu alaihi sallama da wafatin manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Duk a cikin wannan littafi na Alfusul fi Sirati Rasul da mu karanta, za mu magana akan hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam da umaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi magana akan adadin yaƙuƙukan da Annabi ya je da wanda ya aika wasu. Za mu yi bayani dangane da alamomin da ke tabbatar da wato annabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a wasu dalilai da Allah ya nuna cewa manzon Allah aikakke ne daga Allah. Za mu yi magana akan wato bayani dangane da gaibu da Annabi ya ba da labari, wasu abubuwa da za su faru. Za mu yi magana akan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu masa hidima da masu rubuta masa wahayi da masu ainihin wato kira masa sallah da taguwar Annabi, kayan yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, takaddu da ya aika zuwa ga sarakuna sallallahu alaihi wasallama, da halayen Annabi na zahiri da kuma wuraren da Annabi ya je da kuma abubuwan da ya jijiyo kuma aka ji daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Za mu magana akan abubuwan da Annabi ya keɓanta da su sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato khasa'isar rasul kenan sallallahu alaihi wasallama, abinda Allah ya bashi banda sauran wato banda sauran annabawa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da kuma abin da yake tarayya da shi da sauran annabawa duka za mu yi bayani akai, da abinda Allah ya keɓance al'umma Annabi da shi wanda sauran al'umma ba su da shi. Za mu magana akan imani da ɗahara da sallah da zakka da azumi da hajji da nau'uka na abinci da abubuwa na farillai da Allah ya ɗora, da kuma abin da Allah ya haramta na aure gare shi da banda waninsa, da abin da Allah ya halatta masa na aure banda waninsa, da kuma abin da Allah ya keɓance shi na falala shi Annabi ɗin shi kaɗai banda sauran mutane. Sannan za mu yi magana insha Allah ta'ala akan abin da ya shafi jihadi da hukunce-hukunce da sauransu. Wannan shine abin da yake ɗauke a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Sirati Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Allah sa muna da dama kuma insha Allah yan uwa masu saurare su kasance tare da mu wajen sauraron wato bayanai da suke da alaka da wannan abubuwa da muka ambata. Na farko insha Allah ta'ala a wannan darasi namu na farko a yau za mu fara magana akan abin, za mu fara magana dangane da wato nasabar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine sayyid walad Adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban dan Adam, duk wani dan Adam gaba ɗaya a duniya Annabi shine shugaban sa, kamar yadda riwaya ta zo a Muslim, riwaya ta zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Abu Dawuda, riwayar Imam Abu Huraira. Manzo Allah ce ana sayyidu walad Adam yawm al-qiyamati wa awwal man yanshaqu anhu al-qabr wa awwal shafi'in wa awwal mushaffa'in. Haka Imam Bukhari da Muslim da Ahmad da Imam Tirmidhi da Ibn Majah duk sun ruwaito a hadisi da yake magana akan ceto. Manzo Allah ya yi bayani ya ce ni ne shugaban ɗan Adam gaba ke ɗaya ranar tashin kiyama. Wannan yana da kyau musulmi su gane babu wani jagora, ba wani babba, ba wani shugaba in ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa akwai annabawa da suka gabace shi zuwa, to amma dai Allah ya fifita shi akan sauran annabawa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abul Qasim. Ana ce shi Abul Qasim Muhammad, Abul Qasim Muhammad, ma'ana baban Qasim sunansa Muhammad. Kamar yadda ana ce da shi Ahmad, ana ce da shi Mahi alladhi yumhi bi al-kufra. Malam Imam Ibn Kasir ya ce wal Hashir alladhi yuhsharu an-nasu wal aqibu alladhi laysa ba'dahu nabiyyun wal muqaffa wa nabiyyu rahma wa nabiyyu tauba wa nabiyyu al-malhama ibn Abdullah wa huwa akhu al-Harith, wa huwa akhu al-Harith wa Zubair wa Hamza wal Abbas ويكنى أبا الفضل وأبي طالب واسمه عبد مناف وأبي لهب واسمه عبد العزى وعبد الكعبة وهو المقوم. وقيل اثنان وحجل، واسمه المغيرة والغيداق، وسمى بذلك لكثرة جوده، وأصل اسمه نوفل، وقيل حجل وضرار. Jama'a, waɗannan su ne sunan naki da Imam Ibn Kasir a cikin wannan littafi Alfusul fi Siratin Rasul ya kawo, da yake bayani dangane da wato waye annabi. A matsayinka na musulmi yana da kyau ka san annabinka sallallahu alaihi wasallam. A banza ma a duniya ana karanta tarihin mutanen da ba su da wani matsayi, ba su da kima, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So yana daga cikin kurakuran da muke mu wayi gari ‘ya'yanmu da muka haifa ba mu koya musu sanin waye annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba mu koya musu sanin tarihinsa ba, mu koya musu sanin matsayinsa ba. Da haka in ba sa abu ma sai mutum ya zo ya wayi gari yana faɗa ma da annabin sallallahu alaihi wasallam. Dan musulmi ya wayi gari yana faɗa da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam saboda bai san shi ba, ba a yi masa bayanin shi waye ba. Kamar yadda yanzu abin da ke faruwa kenan, wal iyazu billah. Allah gyara halin mu. Sunansa Abul Qasim, alkunya kenan. Jama'a, ana da buƙatar mutum musulmi ya zama yana da alkunya. Su Larabawa a ɗabi'ar su wato ba sa kiran mutum sunansa kai tsaye haka, a ce Abdullahi, a'a Ibrahim, a'a Musa, kai tsaye ba a faɗa, sai a yi masa me? Sai a yi masa alkunya. Haka ake, sai a yi masa alkunya, baban wane. Kuma ko a Hausa ma ai muna da irin wannan, a ce baban wane, baban wance, baban momi, baban bebi, baban Musa, baban kaza. To wannan girmamawa ce, kuma abu ne mai kyau ƙwarai da gaske da ya kamata mutane su mai da hankali wajen wato yinsa, sanya alkunya kenan. Kuma ɗabi'a ce ta mutanen kirki, kamar yadda ba sharaɗi ba ne idan mutum zai sanya alkunya sai ya zama ya taɓa haihuwa. Ko mutum bai taɓa haihuwa ba zai iya sa alkunya. Yanzu misali ga Nana Aisha, ba taɓa haihuwa ba, Nana Aisha ba taɓa haihuwa ba, amma sunan ana ce da ita Ummu Abdullah. Ummu Abdullah tana ana nufin wato mama Abdullahi, yar gidan wato wannan Abdullahi bin Zubair, ɗan gidan Nana Aisha ke, Nana Asma'u. To wannan kenan. Kamar yadda ana ce da shi Ahmad, wannan Qur'ani ma ya ambace shi, ya sa masa suna Ahmad, kamar yadda zuwa cikin Suratul Hashr, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad, kamar yadda Annabi Isa yake faɗa, annabi zai zo bayana sunan shi Ahmad. Da haka da Muhammad da Ahmad duk abu ɗaya ne, da Muhammad da Ahmad duk abu ɗaya ne. Ana ce da shi Almahi, shine da Hausa ke cewa mahi. Mahi, abinda ake nufi da mahi shine wanda Allah yake shafe kafirci da shi, yumhillahu bihi al-kufra ko yumhi bihi al-kufra. Shi manzo Allah, Allah ya kawo shi ne don ya shafe kafirci. Don haka musulmi ya kamata su gane da'awar annabi ta zo ne akan ta tabbatar da musulunci, sannan ta hana yin kafirci. Kafirci shine saba wa Allah tabaraka wa ta'ala. To amma yau Allah ya kawo mu lokacin da wasu, subhanallah, ko son zuciya ko yi wa wasu aiki ko kuma neman duniya ta sa mutum ya ƙoƙari ya mai da musulmi da kafiri duk ɗaya. Yanzu ƙoƙarin da ake, da'awar da ake ta ƙoƙari a yi kenan, wato a mayar da musulmi da shi da kafiri wanda ba musulmi ba, a mai da su duk ɗaya, a nuna cewa duk ɗaya suke. Wallahi ba duk ɗaya ba ne, akwai bambanci ƙwarai da gaske. Ya za a yi kafiri ya zama daidai da musulmi? Ya za a yi musulmi ya zama daidai da kafiri? Bai zai taɓa yiwuwa ba. Afana ja'alul muslimina kal mujrimin. Allah ya ce yanzu mu mai da musulmi kamar mujrimai, kamar fasikai, kamar kafirai. Ba za mu taɓa mai da su su zama ɗaya ba. Akwai bambanci sosai ƙwarai da gaske. So wannan da'awa da ake ta interfaith, ƙoƙarin gwama addinai a haɗa su wuri guda, a ce duk ɗaya ake, uwa ɗaya uba ɗaya ne, a'a, ba ɗaya ba ne, wallahi ba ɗaya ba ne. Kuma ko da mutum ya ji ya ɗauko wannan kwangila a wajen Turawa, zai zo ya yaɗa ta a cikin musulmi, wallahi bai zai samu nasara ba. Yawwa, akwai bambanci tsakanin al-Islam da al-kufr, bambanci sama da ƙasa tsakanin musulunci da kafirci. Na'am, an buƙace mu mu zauna lafiya da junanmu, an buƙace mu mu ƙaunaci junanmu a zaman duniya, yawa mu taimaki junanmu, wannan duk babu laifi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Yawwa, amma magana addinin mu ya zama ɗaya, Kuma a ce da mu da su duk ɗaya ne, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka yana da cikin sunan manzo Allah sallama almahi alladhi yumhi bihi al-kufr. Sunansa alhashir, sunan manzo Allah alhashir da ha, ba ashir ba, Hashir. Shi kuma ana nufin wadda wato ba ni sunan shi a ƙarshen rayuwarsa za a tashi mutane, kamar zuwansa alama ne na tashin alkiyama. Yuhsharun nas shine al'aqibu. Al'aqibu sunan annabi ne, al'aqibu. Da haka kenan ya kamata ka sa sunanka Hashir, wanda wannan sunan daga ba Hausa ba sa sa shi. Da wahala ka ji Bahaushe ya ce sunan ɗansa Hashir, amma ana saka Ashir. Amma Hashir bil ha shi ma sunan annabi ne, kamar yadda aqibu ana sa aqibu tabbas. To me ma'anar aqibu? Ana nufin sunan annabi ne wanda babu wani annabi bayansa. La nabiyya laysa ba'dahu nabi, laysa ba'dahu nabi. Kamar yadda riwaya ta zo cikin Bukhari ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi alladhi yumhi bi al-kufr wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala aqibi. A wata riwaya ya ce ala qadami wa ana al-aqibu alladhi laysa ba'dahu nabi. Da kansa ya sanya wa kansa, ya faɗa wa kansa waɗannan sun nake. Kamar da ake ce da shi al-muqaffa sallallahu alaihi wasallama, wanda ya biyo bayan annabawa sallallahu alaihi wasallama, ana ce da shi nabiyur rahma, annabin rahma, nabiyut tauba, annabin tuba sallallahu alaihi wasallama. Imam Muslim ya ruwaito hadisi dangane da nabiyul malhama, ay afwan, al-muqaffa, da kuma nabiyur tauba da nabiyur rahma. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da kansa, ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-muqaffa wal Hashir wa nabiyut tauba wa nabiyur rahma. Duka annabi da kansa sallallahu alaihi wasallama ya gaya kansa wannan suna. A Imam Nawawi yayi bayani akan al-muqaffa, ma'anar sunan annabi al-muqaffa, ya ce al-aqibu kenan. Al-muqaffa da al-aqibu duk ɗaya ne. Shine al-mutbi'u lil anbiya, wanda ya biyo bayan annabawa, kamar yadda Nawawi ya faɗa, Allah ya masa rahama. A Ibn al-Arabi ma haka ya faɗa. Akan ce qafautuhu aqfuhu wa qafaituhu idza taba'ahu ko idza taba'tuhu, idan ka bi mutum akan ce wato al-muqaffa. Shi yasa Allah ce wa qaffaina ala atharihim bi rusulina, wa qaffaina ala atharihim bi rusulina. Ina fatan ana ganewa. Duka sunnakin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibn Abdullah, Ibn Abdullah dan gidan Abdullah. Abdullah din shine babansa kenan, baban manzo Allah Abdullahi sunan shi, sunansa. Na'am, kada mutane su manta annabi bai taba ganin mahaifin shi ba, wato sallallahu alaihi wasallama, sai bayan mahaifinsa ya rasu da cikinsa kenan. Da haka dai aka haife shi bai san baban shi ba, kamar yadda bai yi can girma ya kai shekaru da yawa da mahaifiyarsa ba, shi ma yana yaro ta rasu, wanda za mu zo mai bayani insha Allah. To shi baban manzan Allah Abdullahi yana da ‘yan uwansu wanda suke ɗaki guda, ana ce da su, wani a cikinsu ana ce da shi Alharith, akwai Az-Zubair, akwai Sayyidina Hamza, akwai Sayyidina Al-Abbas. Al-Abbas ɗin shine ake masa alkunya da Abul Fadli. Akwai Sayyidina Abu Talib wanda sunansa Abdulmanaf. Akwai Abi Lahab, wannan wanda Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. To shi wannan Abu Lahab din baffa yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan uwan baban shi ne. Sunan ainihin Abu Lahab Abdul Uzza, asalin sunan Abu Lahab Abdul Al-Uzza, Abdul Uzza. Akwai Abdul Ka'aba, shine ake ce shi Al-Muqawwim. Wasu kuma suka ce mutum biyu ne. Akwai Hajjal wanda sunansa Al-Mughira, akwai kuma Al-Ghaidaq, wanda duk sunan yan uwan baban annabi ne, dan dangi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ce da shi Hashimin dangi. Yana da yan uwa masha Allah. Mahaifin shi an ce da shi a Ghaidaq ne saboda yana da yawan kyauta, wanda aka ce Ghaidaq mai yawan kyauta, amma sunansa asali Naufal ne. A wasu ka ce kuma ko Hajjal ko Dirar. To wannan a cikin maza kenan. Wannan yan uwan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maza kenan. Wannan kadai ya isa nuna mana Lalle manzon Allah ɗan dangi ne. To bari mu ji kuma gwaggwanninsa, 'yan uwan iyaye, 'yan uwan mahaifinsa a cikin mata. Akwai Safiya. Na sha faɗa a karatu ina bayani, ba Safiya ake cewa ba, Safiya. Safiya da sadun haka ake faɗa. Safiya ba Safiya ba, Safiya. Akwai Atika, ba Atika ba, Atika, ka bil ainu kuma ake faɗa, ma'ana da ainun ake faɗa, Atika. Akwai Arwa, akwai Umaima. Wannan sunanaki duka ya kamata a ji su dan idan mutum zai sa suna kaga sai sa sunan waɗannan gwaggwanni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Barra, akwai Ummu Hakim. Ummu Hakim ita ce ake ce da ita Albayda. Albayda. Waɗannan dukansu gabaki ɗaya suna daga cikin min kulluhum auladu Abdul Muttalib, auladu Abdul Muttalib, ‘ya'yan Abdul Muttalib, Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, kakan shi kenan. Sunan Abdul Muttalib na asali Shaiba. Malam ya ce wasmuhu Shaiba, Shaibatul Hamd ala sahihi. Ibn Hashim, shi kuma wasmuhu Amr, wa huwa akhu al-Muttalib, wa ilayhi ma nasabu zawil qurba, da Abdul Shams da Naufal, arba'atuhum abna'u Abdi Manaf akhi Abdul Uzza. Akwai Abduddar, akwai Abd ibn Qusay, ya ce wasmuhu Zaid, wa huwa akhu Zuhra ibn Kilab akhi Taimin kenan. Akwai Yaqaza Abi Makhzum, ya ce thalathatuhum abna'u Murra, ya ce akhi Adi kenan. Akwai Husaisu, Husaisu da Sad, ya ce wahum abna'u Kab akhi Amir kenan. Akwai Samatu, akwai Khuzaima, akwai Sa'adu, akwai Harithu, akwai Aufu. Wa sab'atuhum ya ce abna'u Lu'ay akhi Taymil Adram, akhi Taymil Adram. Akwai ibnai Ghalib akhi al-Harith, wa Muharib bani Fihr akhi al-Harith, ibnai Malik akhi Salt. Akwai Makhlad ibnai An-Nadr akhi Malik, akwai Malkan wa Abdi Manah wa ghairihim bani Kinana akhi Asad. Akwai Alhun bani Khuzaima akhi Huzail. Akwai Ibn Mudrika wasmuhu Amr wa huwa akhu Tabikha wasmuhu Amir. Akwai kuma Qam'a. Thalathatuhum duka abna'u Ilyas akhi nas. Allahu akbar. Wa huwa al-Ailanu walidu Qais kullaha. Kilahuma waladu Mudar akhi Rabi'a, wa huma السريحان من ولد إسماعيل، وأخي أنمار وإياد، وقد تيامنا. أربعتهم أولاد نزار أخي قضاعة في قول أكثر أهل النسب، كلاهما ابن معد ابن عدنان، فجميع قبائل العرب ينتسبون إلى من ذكرت من أبناء عدنان. Allah jikan Imam Ibn Kathir. Wannan fashin baki ne dangane da waɗannan wato nasabar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dan duniya ta san cewa yana da asali, shine hikimar, don duniya ta san cewa yana da asali sallallahu alaihi wasallama. To bayan mun ambaci Safiya da Atika da Arwa da ta hudunsu Umaima da Barra da Ummu Hakim, shida kenan, ita ce Albaida. Malam ya ce dukansu gaba ɗaya 'ya'yan Abdulmuttalib ne. Suna Abdulmuttalib Shaibatul Hamdi. Abdulmuttalib kakan Annabi sunansa Shaibatul Hamdi. A shi kuma ɗan gidan Hashimu ne. Sunan baban Abdulmuttalib Hashim. Hashim ɗin aka ce asalin sunansa Amru. To shi kuma Amru nan ɗan uwan Almuttalib ne. Ya ce zuwa gare su ne dangantakan zawil qurba ɗin nan, dangi ake faɗa, zawil qurba yake tikewa. Akwai Abdushams da Naufal, waɗannan hudun gaba ɗaya abna'u Abdulmanaf ne, ‘ya'yan Abdulmanaf ɗan uwan Abdul Uzza kenan, da Abduddar da Abdu, wanda ‘ya'yan Qusayyu ne, wanda sunansa shi kuma Zaid, shi kuma shine ɗan uwan Zuhra ibn Kilab Shi kuma ɗan uwan Taim. Kowanne an faɗi sai a faɗi ɗan uwansa. Akwai Yaqaza Abi Makhzum. Waɗannan guda uku gaba ɗaya salasatu abna'u Murra, wanda Murra ɗin shine ɗan uwan Adi, kuma shine ɗan uwan Husais da Sad. Dukansu gaba ɗaya abna'u Kab, ‘'ya'yan Kab ne, wanda shi kuma Kab ɗin ɗan uwan Amir ne, akhi Amir, da kuma Sama da Khuzaima da Sadu da Alharith da Aufu. Su bakwai ne gabaki ɗaya abna'u Lu'ai akhi Taimul Adram, su kuma ‘'yan uwan Taimul Adram ne, wanda ibnai Ghalib akhi Harith kenan, ‘'ya'yan Ghalib, cikin ‘'ya'yan Ghalib ɗan uwan Al-Harith da Muharib. Bani Fihir, ya ce shi kuma ɗan uwan Al-Harith ibnai Malik ɗan uwan Asaltu. Akwai Makhlad ibn Nadr, akhi Malik kenan, ɗan uwan Malik da Malkan, da kuma Abdumanaf da sauransu. Bani Kinana akhi Asad da Hun, suna ne shi ma. Bani Khuzaima akhi Hudail. Akwai Ibn Mudrika wadda sunansa Amru Ibn Mudrika, shine dan uwan Tabikha, sunansa asalinsa Amir. Akwai Qam'a, duka ukunsu gaba ɗaya 'ya'yan Ilyasu ne, shi kuma akhin Nas ake ce da shi. Akwai Ailan mahaifin Qais ɗin, dukansu gaba ɗaya 'ya'yan Mudar ne, ɗan uwan Rabi'a, su ne ake ce da su as-Sarihanu min waladi Ismail, 'ya'yan Annabi Ismail ne. Da kuma ɗan uwan Anmar, akhi Anmar da Iyad, akhi Anmar da Iyad. An ce waqad tayammana, kalmar tayammana ana nufin sun nufaci, sun yi tafiya sun je Yaman, shine waqad tayammana, tayamana kai, afwan, waqad tayamana. Malam yace auladu arba'atuhum, duka hudun nan auladu Nizar ne, 'ya'yan, afwan, 'yan uwan Quda'a, kamar yadda da yawa cikin ma'abuta nasaba suke bayani, Allah musu rahama. Dukan su 'ya'yan Ma'adan ibnu Adnan. A taƙaice dukkan ƙabilun Larabawa ga baki ɗaya suna dangantuwa ne zuwa ga waɗannan mutane. Wannan su ne tushen Larabawa dukansu gaba ɗaya da muka faɗa. Duk wani Balarabe a duniya gaba ɗaya a bayan waɗannan yake, wato cikin 'ya'yan Adnan kenan, cikin 'ya'yan Adnan. Wannan dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Adnan, malaman ilimi sun yi ijma'i akai, da malaman da suke magana akan nasaba da dangantaka ga baki ɗayansu, da malaman sira duka, irin su Imamu Tabari sun yi bayani a haka. Ya ce fa nasabu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yaktalifu fihi ila Ma'adin ibn Adnan, la yukhtalafu fihi ila Ma'ad ibn Adnan, babu saɓani zuwa Ma'adin ibn Adnan. To wannan kenan. Wannan shine abin da musulmi ya kamata su gane na dangantakar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa wa qad bayyana dhalika al-hafiz Abu Umar an-Namari a cikin kitab al-Inbah bi ma'rifati qaba'il ar-ruwati bayanan shafiyan, wato rahimahullahu ta'ala. Ibn Abdul Barr an-Namari Abu Umar yayi bayani mai kyau mai warkarwa a cikin wannan littafi na al-Imbahu bi ma'rifati qaba'ili arwa. Yayi bayani sosai dalla-dalla dangane da dangantakar Laraba da dangantaka da nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Quraish ala qawli akthari ahli nasabi hum alladhina yantasibuna ila Fihr ibn Malik ibn Nadar, Bani Kinana kenan, ibn Kinana. Wa anshadu fi dhalika, suka ce Qusayyun la'amri kana yud'a mujamma'an mujamma'an bihi jama'a Allahu al-qaba'ila min Fihr. Aka ce Qusay a lalle shine ake ce da shi mujamma'an, saboda da shine Allah ya haɗa qaba'il wato daga Fihr, kamar shine mahaɗa kenan. Wasu suka ce bal wato jama'u Quraish huwa an-Nadr ibn Kinana, asalin matattarar Quraish shine an-Nadr ibn Kinana, wanda kuma alai aktsaru al-ulama wal muhaqqiqin, da yawa daga cikin malamai da masu tahqiqi suna kan wannan ra'ayi.
Wastadalla ala dhalika, ko ustudilla ala dhalika bil hadith alladhi ذكره أبو عمرو ibn عبد البر رحمه الله تعالى daga al-Ash'as ibn Qais. Sun kafa hujja da wannan hadisi. Qala qadimtu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ash'as ibn Qais ya ce na zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi wafdi Kinda, a jama'ar Kinda, sai nace alastum minna ya Rasulullah? Qala la, nahnu banu Nadr ibn Kinana. Ya manzo Allah, asalin ku ba yana tare da mu ba ne? Sai ce a ina daga Nadr ibn Kinana ne. La naqfu ummana wala nantafi min abina, ba muna bin mahaifiya ba ne, amma kuma ba za a kore mu daga babanmu ba. Wannan hadisi ne hasan, Imam Tayalisi da Ibn Majah duk sun ruwaito shi, Allah ya musu rahama. Wa qad rawahu Ibn Majah fi sunanihi bi isnadin hasan, wa fihi fa kana al-Ash'as yaqulu la uta bi rajulin nafa rajulan min Quraish, kar a zo mun da wani mutum da ya kore wani mutum daga cikin Qurayshawa daga minan Nadr ibn Kinana, in an kawo mun shi illa jalattu al sai na yi masa bulala na haddi, dan ya zo da bakon abu. Kauli na uku ko na gaba suka ce inna jima'a Quraishin Ilyas, mahadar Qurayshawa shine Ilyas. A can an ce An-Nadr ibn Kinana, nan kuma aka ce Ilyas ibn Mudar ibn Nizar. Wasu kuma suka ce jama'uhum abuhu Mudar, daga baban ne. Wahuma qaulani li ba'd ashabi Shafi'i. Wannan duk maganganu wasu almajirai ne na Imamu Ash-Shafi'i. Haka huma Abul Qasim Abdul Karim Ar-Rafi'i fi sharhihi. Abdul Karim Ar-Rafi'i ya kawo daga cikin sharhinsa, kuma fuskoki ne guda biyu garibani jiddan, inji Imamu Ibn Kasir, Allah ya masa rahama. To amma fa amma qaba'ilul Yaman, akwai kabilu na Yaman kamar irin su Himyar da Hadramaut da Saba, waɗannan ƙabilu ne da wa gairi zalika. Fa ulaika min Qahtan, dukkan su Qahtaniyuna ne, daga Qahtan ne suke, laysu min Adnan, ba daga Adnan ba ne. Akwai Qudaa, fiha thalathatu aqwal, qila innaha min al-Adnaniyya, Qudaa kenan daga Adnaniya suke, wa qila Qahtaniyya, wa qila batnun salis, wasu ka ce a wasu ne na uku, la min haula'i wala min haula, ba sa can wato Adnaniya ba kuma Qahtaniya ba ne ba. A wannan wahu gharib, hakahu Abu Umar wa ghairu. Akwai nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan, wato nasabarsa bayan Adnan sallallahu alaihi wa sallama. Malam yake cewa wa zikiru nasabi sallallahu alaihi wasallama ba da Adnan, zikiru nasabi sallallahu alaihi wasallama ba da Adnan, wanda wannan insha Allah ta'ala a kansa za mu dora cewa da mun ce kamar yadda Imamu Tabari ya faɗa da malamai suka faɗa cewa babu saɓani daga can farko zuwa Adnan. To yanzu kuma bayan Adnan, sai malam ya ce wa hadha an-nasab alladhi suqnahu ila Adnan la miryata fihi wala niza, la miryata fihi wala niza. Anan za mu tashi insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.